Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari ya sake gana da gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN. A gefe guda ku za ku ji cewa ban yi mamakin fasa taron yakin neman zaben Atiku a jihar Rivers ba, a cewar Wike. Har ila yau akwai rahoton da ke cewa jihar Imo 'yan bindiga sun ƙone wata babbar kotu a Oguta. A labaran ƙetare kuwa, adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar Turkiya da Siriya ya zarce 36,000. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni da za ku cewa Kylian Mbappe ya dawo atisaye bayan raunin da ya ji. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake ganawa da gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Godwin Emefiele a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Ganawar ta ranar Litinin wanda aka gudanar a sirrince ita ce karo na uku da aka yi a baya-bayan nan tsakanin ɓangarorin biyu. Ana dai zargin ganawar shugaba Buhari da gwamnan na CBN ba za ta rasa nasaba da sauyin fasalin takardun kuɗi da aka yi da kuma tabbatar da biyo bayan sabon tsarin kuɗin ba. Sai dai bayanai sun ce an hangi Emefiele yana barin fadar shugaban ƙasa, sannan ya ki cewa manema labarai uffan game da abin da ganawar tasa da Buharin ta kunsa. Wannan dai na zuwa ne bayan da kotun koli ta dakatar da shirin CBN na aiwatar da wa'adin amfani da tsoffin kuɗi. Idan za a iya tunawa, gwamnatocin jihohin Kaduna, Zamfara da Kogi ne suka maka CBN da gwamnatin tarayya a kotun koli, inda suka buƙaci a dakatar da hana mutane amfani da tsofaffin kuɗin. Hakan ya haddasa dogayen layuka a bankunan kasuwanci, inda kwastomomi ke da fifin cire kuɗi. Tun da fara dai CBN ya ware ranar 31 ga watan Janairu a matsayin ranar daina amfani da tsoffin takardun naira. Amma daga bisani ya ƙara wa'adin zuwa ranar 10 ga watan Fabrairu biyo bayan matsin lamba da ya sha daga al'umma. To hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta ce ba za a yi zaɓen shekarar 2023 ba a mazaɓu 240 da ke sassan ƙasar nan daban-daban. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan yayin wani taro da jam'iyyun siyasa ranar Litinin a Abuja. Farfesa Yakubu ya ce a mazaɓun na warware ne a cikin jihohi 28 da ma babban birnin tarayyar Najeriya. Ya ce nan ba da jimawa ba hukumar za ta fitar da cikakken sunayen rumfuna da lambobinsu da mazaɓu da ƙananan hukumomin da suke da kuma jihohinsu. Shugaban ya kuma ce INEC ta tattara cikakken kundin rijista, inda ya ce ofisoshinsu na jihohi za su sanar da wuraren yadda ya kamata, musamman ga mutanen da basu bayar da lambobin wayarsu ba yayin rijista ko kuma sun canja wasu. Ya ce mazaɓun guda 240 ɗin na cikin jihohi 28 da yankin Abuja ne, babu waɗanda suka yi rijista a cikinsu. Akwai jihohin da suke da mazaɓa ɗaya, akwai masu har guda 12, banda jihar Taraba da Imo da ke da mazaɓu 34 da kuma 38 kowacce. Babu sabbin masu zaɓe da suka zaɓi mazaɓun, sannan babu waɗanda suka buƙaci a canja musu wuraren zaɓe zuwa waɗancan akwatunan yayin rijistar da aka kammala a bara, galibi saboda dalilan tsaro. Hakan na nufin ba za a yi zaɓe a cikinsu ba. Hakan na nufin yanzu yawan mazaɓun da za a yi zaɓe ranar 25 ga watan Fabrairu da ranar 11 ga watan Maris su ne guda 176,606. Sai dai shugaban na INEC ya buƙaci masu zaɓe da su tabbatar da mazaɓunsu ta shafin hukumar na intanet. Yana mai cewa dukkan masu zaɓen da aka canjawa rumfuna za a aike musu da saƙo a kan hakan ta wayoyinsu.
To a ɓangaren siyasa kuwa, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike na jihar ya ce bai yi mamaki ba dangane da soke taron kamfe da kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya shirya gudanarwa a jihar. Wike ya ce babu wani da ke da ƙarfin siyasa a jihar da zai iya tara ɗimbin magoya baya ga PDP domin gudanar da yaƙin neman zaɓenta. Gwamnan na wannan jawabi ne a ranar Litinin a taron jam'iyyar PDP na jihar da aka gudanar a ƙaramar hukumar Akuku-Toru, inda ya yi jawabi kan wasu batutuwan siyasa da suka shafi jihar. Ya bayyana cewa waɗanda ke da alhakin shirya yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar ba su da ƙarfin tara magoya baya a jihar ta Rivers. Wike da wasu gwamnoni huɗu na jam'iyyar PDP daga kudancin Najeriya sun shiga takun saƙa da shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa, wato Iyorchia Ayu, kan cewar sai ya yi murabus a matsayin wani sharaɗi na goyon bayan takarar shugabancin ƙasa na Atiku a zaɓen da za a gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Tun bayan kammala zaɓen fidda gwanin jam'iyyar, gwamnonin suka ƙaurace wa shiga sabgogin jam'iyyar ta PDP. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, cutar sankarau da ta ɓulla a jihar Jigawa ta yi ajalin mutum 20, lamarin da ya haifar da fargaba ga mazauna jihar da ma hukumomin lafiya baki ɗaya. A sanarwar da Dr. Salisu Ma'azu, babban sakatare na ma'aikatan lafiya na jihar ya fitar, an tabbatar da cutar wa mutum 80 daga cikin mutum 360 da ake zargin sun kamu da ita. Ya ce muna bakin cikin tabbatar da ɓullar cutar sankarau a jihar Jigawa. Mun tabbatar da mutum 80 sun kamu, kuma abin takaicin mutum 20 sun rasa rayukansu sakamakon wannan cuta, in ji shi. Dr. Mu'azu ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar na ɗaukan duk matakan da suka dace don shawo kan lamarin. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO, sankarau cuta ce mai tsanani da ke shafar ƙwayoyin halitta da ke rufe ƙwaƙwalwa da ƙashin baya. Alamomin sankarau sun haɗa da zazzaɓi, ciwon kai, sarƙewar wuya da ƙirji. Idan ciwon ya tsanani tana iya haifar da lalacewar ƙwaƙwalwa. A wasu lokuta ma takan kai ga mutuwar mutum. Barkewar cutar ta haifar da fargaba a tsakanin mazauna yankunan da lamarin ya shafa, kuma gwamnati na shawartar mutane da su ɗauki matakan kariya domin kaucewa kamuwa da cutar. Waɗannan matakan sun haɗa da tsafta, kamar wanke hannu akai-akai da nisantar cuɗanya da mutane, musamman wanda suka kamu da ita, da kuma yin allurar rigakafin cutar. Haka kuma gwamnatin jihar ta kafa ƙungiyoyin bayar da agajin gaggawa da za su sa ido da kuma ɗaukan matakan daƙile yaɗuwar cutar. An kuma tura ƙarin jami'an kiwon lafiya zuwa yankunan da lamarin ya shafa domin bayar da tallafi. To a ɓangaren tsaro kuwa, wasu 'yan bindiga sun ƙone babbar kotun Oguta da ke ƙaramar hukumar Oguta a jihar Imo. Harin wanda ya faru a daren ranar Lahadi na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da wasu 'yan bindiga suka kashe alƙalin wata kotun majistiri a jihar yayin da ake tsaka da zaman sauraron wata shari'a. An gano cewar 'yan bindigar sun mamaye harabar kotun da misalin ƙarfe 11:30 na dare, inda suka yi wa ginin kotun ruwan harsashi. Babbar kotun dai tana cikin harabar hedkwatar ƙaramar hukumar da suka kai harin. Sakamakon harin da ya ofishin rijistra, ofishin ɗaukar bayanan ƙara, ɗakin ajiye bayanan ofishin bayanai, ofishin alƙalan babbar kotun da ofishin ma'aikatan kotun duk sun ƙone ƙurmus. Shugaban ƙaramar hukumar Oguta, Ofili Ijioma, wanda ya tabbatarwa manema labarai faruwar lamarin, ya ce an kai rahoton ƙone-ƙonen ga jami'an tsaro. Ya ce an fara bincike mai zurfi domin bankaɗo waɗanda ke da hannu a lamarin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Henry Okoye ya ce har yanzu bai samu cikakken bayani kan faruwar lamarin ba. A labaran ƙetare kuwa, adadin mamatan da aka samu sakamakon girgizar ƙasar da ta auku a ƙasar Turkiyya da Siriya sun zarta 36,000. Wannan na zuwa ne a yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka akan yadda ta gaza kai kayayyakin agajin da ake matuƙar buƙata a yankunan Siriya da yaƙi ya ɗaiɗaita kuma aka samu girgizar ƙasar. MDD ta yi kashedin cewa adadin mutanen da suka mutu a ibtila'in girgizar ƙasar da ta afkawa Turkiyya da Siriya ya iya zarce mutum 37,000. Duk da cewa wani ayari da ya biyo ta Turkiyya ya isa arewa maso yammacin Siriya da kayayyakin agaji.
Amma shugaban hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Martin Griffiths, ya ce akwai abubuwa da dama da ake buƙata don taimakawa miliyoyin mutanen da suka rasa muhallansu a Siriya. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Griffiths ya ce al'ummar arewa maso yammacin Siriya na matuƙar neman agaji daga ƙasashen duniya, amma kuma bai isa gare su ba. Saboda haka dole su riƙa jin an yi watsi da su. Ya zuwa yanzu adadin waɗanda suka mutu sakamakon wannan girgizar ƙasa ya haura 36,000 a wannan Litinin. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yana iya ninka haka. A yayin da masu aikin ceto ke ɗebe tsammani kan ragowar masu sauran numfashi a baraguzan gine-gine a Turkiyya da Siriya, adadin wanda suka rasu na daɗa ƙaruwa. Turkiyya ta ce za ta kai ƙarar wasu kamfanonin gine-ginen ƙasar da ta zarga da sakaci wajen ƙara ta'azzara mummunar girgizar ƙasar da ta yi mummunan illa. Mataimakin shugaban Turkiyya Fuat Oktay ya bayyana cewa akwai aƙalla kamfanoni 130 da ke shirin shiga komar mahukunta kan zarginsu da rashin samar da gine-gine mafi inganci a wurare da dama. Duk da ɗebe tsammanin da ake na samun ragowar masu sauran numfashi, an ceto wasu mutane huɗu a ranar Lahadi da ransu. Hukumomi da ma'aikatan lafiya sun ce an yi asarar rayuka 31,643 a Turkiyya, kana mutane 4,614 suka mutu a Siriya biyo bayan girgizar ƙasa mai ƙarfin kusan maki 8 da ta auku a Litinin da ta wuce, lamarin da ya kai jimillar mamata 36,257. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gaban PSG Kylian Mbappe ya da atisaye bayan raunin da ya ji sati 2 da suka wuce. Mbappe ya da atisayen ne gabanin karawar da PSG za ta yi da Bayern Munich a gasar zakarun Turai. Mbappe ya ji raunin ne a ranar 1 ga watan Fabrairu a karawar da PSG ta yi da Montpellier a gasar Ligue 1 ta Faransa, kuma aka kiyasta cewa zai yi sati 3 yana jinya. Sai dai a ranar Asabar kocin PSG Christophe Galtier ya ce baya tunanin Mbappe zai buga karawar da ƙungiyar za ta yi da Bayern Munich a ranar Talata. Sai dai Mbappe ya dawo ɗaukar horo a ranar Lahadi, sannan a ranar Litinin an hange shi tare da wato taurarin PSG irin su Messi da Neymar suna atisaye tare. PSG dai na son ganin ta kafa tarihi wajen lashe gasar zakarun Turai a karon farko a tarihinta bayan kashe Matsara. To da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan da na tace labaran kuma na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.